Muna daɗa kwantarwa da mutane hankali su jira, su jira, har yanzu ƙofa bata kulle ba, har yanzu dama bata kuɓuce ba. Muna da ɗan dama a gabanmu daga yanzu zuwa kusan rana ita yau. Muna da damar da idan aka kotun ƙoli ta ba da hukunci, za mu tura sunayen 'yan jam'iyya wajen hukumar zaɓe, za mu ba da notice na kwana 21 na primary election ɗinmu. Duk wannan a shirye ake. Wuyarta kawai kotu ta yanke hukunci cikin ƙanƙanin lokaci, kusan a ranar ma za a iya shigar da waɗannan abubuwa, ba wani abu ne da zai gagara. Saboda haka har yanzu ba a kai maƙura ba. Wannan rikici na farko dai tukunna, daga gani rikici ne da ita gwamnatin APC, ko in ce ita jam'iyyar APC, take amfani da damarta, take amfani da ƙarfin mulki tana kunna rigima saboda ba sa son 'yan adawa su haɗe su dunƙule kusan a ƙarƙashin inuwa ɗaya, wanda shi shugaba Bola Tinubu ya san idan ya bari wannan ya tabbata, to kin ga kamar tamkar an kada shi ne tun kafin 12 rana. Saboda haka na farko mun san da wannan, mun san cewa ba da wani muke rigima ba a jam'iyyar ADC, da shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu muke rigima kai tsaye. Shine baya so ya ga jam'iyyar nan ta tashi ta miƙe, kuma da izinin Allah abu ne da bai isa ya hana ba, saboda ƙa'idoji ake bi na doka. Kuma da izinin Allah mun san cewa wannan abun alamu ne na nasara, za mu tsallake su, za a wuce wajen, kuma za mu shiga zaɓe da izinin Allah. Saboda haka mun san daga ina rigimar take. Sannan wannan bai sa mun yi ƙasa a gwiwa ba. Kin ga ko jiya mun rubuta wa ita shugabar Chief Justice of the Federation ta ƙasa, mun rubuta mata, mun yi koke, saboda ya kamata a ce zuwa yanzu ita kotun ƙoli ta Supreme Court ta ba da hukunci. To amma har yanzu mun ga tana jan ƙafa, muna tsoron ko wani abu ake ƙullawa ya jawo wannan delay, duba da a sanda aka shigar da ƙara mun yi magana cewa da akwai magana ta a taimaka a gaggauta sauraron wannan ƙara, saboda duba da dokar zaɓe da lokuta da ya kamata a ce mun cika wasu ƙa'idoji kafin wannan lokaci. Saboda ko jiya mun tura wannan takarda, kuma muna nan muna zuba ido mu ga wanne mataki ta Chief Justice of the Federation za ta ɗauka domin ta ga kotun ƙoli ta ba mu hukunci. Mu mun san cewa idan aka ba da hukuncin nan, da izinin Allah zai zama yana favor, zai zama mu za mu yi nasara.
To idan aka me zai faru idan aka ci gaba da samun jinkiri?
So idan aka ci gaba da samun jinkiri, ina ga dai so suke su jefa ƙasar cikin wata masifa. Saboda kamar yadda muka sani, kusan kowace jam'iyya an riga an jefa mata bom. ADC nan ce kaɗai muke ganin cewa tana da ran da za ta iya shiga zaɓe. To idan aka zo aka yi wannan jinkiri, aka zo aka hana ADC ta shiga zaɓe, to shikenan shi Bola Ahmed Tinubu shi kaɗai zai shiga zaɓe. Kin ga ai nema yake ya kunna wata wuta, ya zo ya sa ƙasar a shiga rigima, a shiga tashin hankali babu gaira babu dalili. Ban ga inda ake irin haka ba. Ka ce kai cikakken ɗan dimokuraɗiyya ne, ku kuka faɗa da NADECO, kuka kori soja, kuka yi waye-waye, ka gama ciccika baki, kuma a zo kama bar adawa ta tasiri kaki. Ai kin ga wannan alamu ne na gazawa, alamu ne na nuna cewa ya riga ya karaya, ya tsorata, ya san ya faɗi zaɓe in dai za a shiga zaɓe. Saboda haka abin da zai faru kenan. Don yanzu a ce an fidda wani hukunci ko wani abu na son zuciya da zai hana ita jam'iyyar ADC shiga zaɓe, ko in ce 'yan adawa shiga zaɓe gaba ɗaya, to ai kin ga nema ake a kunna fitina, a kunna rigima a ƙasa. Saboda haka wannan ina tsoron me zai je ya kawo, me zai je ya zo, me zai biyo baya idan har wannan son zuciyan ya zo ya tabbata, jam'iyyar adawa bata samu shiga zaɓe ba.
To wasu sun fara ficewa daga jam'iyyar ta ADC. Wannan yana nuna cewa ba za ku iya haɗa kanku ba kenan, ko yaya al'amarin yake?
To a iya sani na, fitattun mutanen da suka fita kawo yanzu biyu ne. Sai daga jihar Adamawa, sai kuma jiya ko shekaran jiya ne a jihar Zamfara da Sanata Marafa ya fita. Su biyu ne suka fita. Saboda haka kina magana ta jiha 36 ga kuma Abuja. Kina magana ta jigajigan manyan shugabannin adawa, su Atiku, su Obi, su Kwankwaso da Amaechi, su Tambuwal, duk suna cikin jam'iyyar ADC, ba su fita ba.
Kina magana ta manyan jigajigan 'yan takara a Kano, muna da Nasiru Yusuf Gawuna alal misali, a Katsina muna da su, a Lagos muna da duka, a faɗin Najeriya muna da manya-manyan jigajigan 'yan takarar gwamna suna nan ba su fita ba, da na sanata da na reps da na waye, kowa duk ana nan a zaune. Saboda haka dan mutum ɗaya ko biyu sun fita, bana jin wannan zai kassara mana a tafiya. Kuma a ra'ayinsu ne, za su iya fita su fita kamar yadda wasu suka fita suka shigo ADC. Amma dai in aka sa a mizani, a sikeli, wanda suke fita ko wanda suka fita ɗaya ko biyu bai kai yawan da za a ce ya yi wa jam'iyyar ADC illa ba. Saboda haka muna ganin cewa har yanzu jam'iyyar ADC ita ce jam'iyya mafi girma ta adawa.
To an ga Kwankwaso da Peter Obi suna magana da wata jam'iyya ta daban, wato NDC. To ita NDC za ku koma kenan ko kuma dai ci gaba ne da nuna baraka da ke faruwa a cikin ADC ke jawo hakan?
Wannan magoya bayan su ne wala Allah suke ganin cewa kamar ADC za a yi nasara wajen hana ta shiga zaɓe, saboda haka suke tunanin a makomarsu ko da hakan ba ta yi ba. Ai kina ga da akwai wanda suke maganar PRP ma, da akwai wanda suke magana. Saboda haka ba laifi idan mutane suka duba suka ga yiwuwar ina za su koma. Amma ni abin da nake so in tabbatarwa da kowa, har da su ɓangaren Peter Obi da su ɓangaren Kwankwaso da ma duk wani wanda yake tunanin zai fita shi kaɗai ya je ya yi gashin kansa. Wannan abun shi ya kawo gwamnatin Tinubu. Rarrabuwan kan 'yan adawa a shekara ta 2023 shi ya kawo gwamnatin Tinubu. Tinubu ya ci zaɓe da ƙuri'a kashi 30 da wani abu, bai kai 40 ba na ƙuri'ar da aka jefa ya ci zaɓe. Suna da kashi 60 da wani abu. Saboda haka idan suka sake rarraba kansu, abin da ya faru a 2023 shi zai sake maimaita kansa. Ni shawara ta, ban ce kar su kawai ya magana da wata jam'iyya ba, amma ni shawara ta, duk hukuncin da za a ɗauka a ɗauke shi a dunƙule. Duk waɗannan manyan yadda suka ɗauki shawara suka ɗauki ADC suka shigo suka raya ta ta zama jam'iyya ta ɗaya yanzu a Najeriya. Sanda suka shigo ba su da kujera, kusan kujerarsu ɗaya ina jin ta majalisar jiha, amma yanzu kin ga suna da sanatoci, suna da 'yan majalisar tarayya, suna da majalisar jiha. Saboda haka ni shawara ta, duk hukuncin da za a ɗauka, in ma a fama a zauna ADC, in ma a tunkari gwamnatin Tinubu gadan-gadan, koma da wani irin son zuciya suka zo, ko in ma ta kama hana zaɓen a hana, in ma duk abin da za a yi, ni dai shawara ta a yi shi tsintsiya ɗaya maɗaurin ki ɗaya. Amma duk wani tunanin a tsatsallake a fita ɗaiɗaiku, to gaskiya kusan taimakon Tinubu wannan tsari zai yi.
To wasu na ganin cewa manyan jigajigan da ke jam'iyyar ADC kamar Atiku Abubakar, Peter Obi da Rabiu Musa Kwankwaso suna daga cikin wanda suka fito a takarar shugabanci a shekarar 2023. To ba kwa ganin a daidai wannan lokacin da jam'iyyar take fuskantar rikice-rikicen cikin gida, idan aka tsaya wato tsayar da ɗan takarar da zai tsaya a matsayin shugaban ƙasa, za a iya samun matsala a cikin jam'iyyar?
Ko ɗaya. Ai na farko, kamar yadda na faɗa ɗazu, kamar yadda kika faɗa, duk sun yi a baya, sun ga illar rarrabuwar kan nasu, abin da ya haifar, rashin haɗin kan nasu, sun ga abin da ya haifar. Kuma daɗin da nake ji shine a wannan karin kina ganin yadda wannan ya kai wa wannan ziyara, Peter Obi ya kai wa Kwankwaso, Kwankwaso ya kai wa Atiku, Atiku ya kai wa Kwankwaso. Kina ganin yadda ake ta samun wannan fahimta a tsakaninsu. Abu ne mai daɗi, abu ne na nuna cewa duk hukuncin da aka ɗauka na maganar fidda ɗan takara za su haɗu su mara baya, saboda ba don kansu suke ba, don al'umma suke yi. Kuma ba ma yi abin da mu muke gani ba, abin da suka tabbatar suka faɗa da bakinsu ne. Kowannensu ya ce duk wanda Allah ya ba a cikinsu za su bi shi, za su mara masa baya. Domin me? Domin magana ake ta ceto Najeriya daga hannun Bola Ahmed Tinubu. Saboda haka ta wuce wai buƙatar waninsu ko son takarar shugaban ƙasar Kwankwaso ko na Peter Obi ko na Atiku ko na Amaechi, duk ta wuce wannan. Magana ce ake yi ta su haɗa kai su tunkari Tinubu. Kuma the only way, hanya ɗaya tilo da za a iya kada shi shine sai sun haɗa kai, sun san wannan, suna da fahimta a tsakaninsu. Kuma da izinin Allah na san za su haɗa kai bayan primary election domin ganin wannan nasarar ta tabbata.
To wani mataki kuke ɗauka domin haɗa kan 'ya'yan jam'iyya da kuma dawo da kwanciyar hankali a cikin jam'iyyar taku ta
Muna daɗa kwantarwa da mutane hankali su jira, su jira, har yanzu ƙofa bata Kulle ba, har yanzu dama bata kuɓuce ba. Muna da ɗan dama a gabanmu. Kamar yadda na bayani ɗazu, daga yanzu zuwa kusan rana ita yau muna da damar da idan aka kotun ƙoli ta bada hukunci, za mu tura sunayen 'yan jam'iyya wajen hukumar zaɓe, za mu ba da notice na kwana 21 na primary election ɗinmu. Duk wannan a shirye ake. Wuyarta kawai kotu ta yanke hukunci cikin ƙanƙanin lokaci, kusan a ranar ma za a iya shigar da waɗannan abubuwa, ba wani abu ne da zai gagara. Saboda haka har yanzu ba a kai maƙura ba.
DW Hausa, Hausa, Hausa.